An so sa shugaba Putin inda yake masa ƙaiƙayi. Wannan yasa ya magana da kakkausan murya, inda yake cewa babu wani yanayi da zai zo wadda har Ukraine za ta yi nasara akan Rasha. Haka na nufin duk wani support da Ukraine take samu daga manyan ƙasashen duniya baya gabansa. Wani abu ya faru ne biyo bayan wata tattaunawa da aka yi da shi tsakaninsa da Tucker Carlson. Ta ɓangaren Israel kuma, United Nations ta doka Isra'ila warning. Wani abu ya faru ne biyo bayan Isra'ila da ta ba sojojinta umarnin ruguje gidaje kusan 3,000 a zirin na Gaza tare da ƙonawa. In taƙaice muku, a yanzu dai Isra'ila ta kutsa yankin Rafa da inda ta tashi mutane sama da mutum nawa. Kun ga salo ya canza kenan. Idan muka koma Pakistan kuma, an kammala zaɓen Prime Minister da aka yi a ƙasar, wanda a yanzu haka an yi cirko-cirko ana jiran result. Amma fa jam'iyyar PTI ta Imran Khan ita take leading. Imran Khan da wanda aka yanke masa hukuncin shekara 14, daga baya suka zo suka rage shekara 7 saboda aure da yake da shi. Amma wata zanga-zangar lumana ce inda suke faɗin cewar a basu abin da suka zaɓa. Idan muka koma North Korea kuma, za mu ji ta yanke alaƙar tsakaninta da South Korea. Alaƙar tattalin arzikin ƙasa da ya haɗa su, saboda ka ba wani kure-mure tsakanin su yanzu. Ta ɓangaren Sudan kuma, an samu 'yan gudun hijira sama da mutum miliyan 25 biyo bayan yaƙin da ake gwabzawa tsakanin waɗannan guda biyu, RSF da kuma Sudanese Army Force. Kuma shi da wannan yaƙi ana yi ne saboda neman fawa kawai. Ya salam, muna fata Allah Subhanahu wataala ya kawo ƙarshen duka waɗannan rikice-rikice. Shin a cikin duka waɗannan labarukan, wani labari ne fa baka takaici, sannan wani labari ne maka daɗi a ciki?
Subscribe my YouTube.